Sanata Abdullahi Adamu ya fice daga jam'iyyar APC zuwa ADC. Gwamnatin tarayya ta karɓi jiragen yaƙi masu saukar ungulu guda 12 daga wani kamfanin Amurka. Aƙalla manoma shida suka rasa rayukansu a jihar Filato. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta Saudi Arabia a ƙasar Yemen ta ce shugaban wucin gadi na STC ya arce zuwa ƙasar Dubai. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar African Democratic Congress (ADC), wani lamarin da ya girgiza fagen siyasar Najeriya gabanin zaɓukan gama gari na shekarar 2027. Wannan sauyin jam'iyya mai ɗaukar hankali ya faru ne a ƙaramar hukumar Keffi ta jihar Nasarawa, inda shugabannin jam'iyyar ADC suka tarbe shi a hukumance, tare da magoya bayan jam'iyyar da ƙungiyoyin matasa da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa. An fahimci cewa ficewar Adamu daga APC ya biyo bayan watanni na rashin jin daɗin sa da yadda ake tafiyar da al'amuran cikin jam'iyyar APC a matakin jiha da na ƙasa. A matsayinsa na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar kuma ɗaya daga cikin manya masu faɗa a ji a cikin jam'iyyar tun daga shekarar 2015, ana kallon ficewarsa a matsayin babban koma baya ga jam'iyyar mai mulki a yanzu. Jami'an Rundunar Sojin Sama ta Najeriya sun gana da manyan jami'an gwamnatin Amurka da kuma wakilan kamfanin Bell Textron domin hanzarta sayen jiragen yaƙi masu saukar ungulu guda 12, wani muhimmin mataki na ƙarfafa ƙarfin yaƙi da ake sa ran zai tallafawa ayyukan yaƙi da ta'addanci da tsaro a faɗin ƙasar nan. Taron duba ci gaban shirin, wanda shugaban rundunar sojin sama Air Marshal Sunday Aneke ya jagoranta, ya gudana daga ranar 5 zuwa 6 ga watan Janairun shekarar 2026 a birnin San Diego na jihar California a ƙasar Amurka. A cewar kakakin rundunar sojin sama ta Najeriya, Ehimen Ejodame, tattaunawar ta mayar da hankali ne kan tantance matsayin shirin sayen jiragen, warware ƙalubalen kayan aiki da kuma tabbatar da cewa za a kammala isar da jiragen cikin lokacin da aka amince da shi da kuma kasafin kuɗin da aka tsara. Tsohon shugaban rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, ya shigar da ƙarar ɓatanci ta Naira biliyan 1 a kan wani tsohon babban jami'in soja, Manjo Janar Ali Keffi mai ritaya, a gaban kotun tarayya mai zama a jihar Kaduna. An shigar da ƙarar ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a sashen shari'a na kotun tarayya da ke jihar Kaduna, inda Buratai ke zargin Ali Keffi da yaɗa bayanan ƙarya, na keta da kuma ɓatanci, waɗanda ake cewa sun danganta shi da tallafawa ta'addanci da alaƙa da wasu da ake zargi da Boko Haram, da kuma sakin wasu da ake zargin 'yan ta'adda tare da ɓoye su ba bisa ƙa'ida ba. A cikin ƙarar, Buratai ta hannun lauyoyinsa AI Aliyu da AM Hassan yana neman kotu ta ayyana cewa kalaman da ake dangantawa wanda ake ƙara da kuma aka wallafa a shafukan sada zumunta daban-daban kalaman ɓatanci ne kuma sun cutar da mutuncinsa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Yobe ta ayyana ranar Asabar 6 ga watan Yunin shekarar 2026 a matsayin ranar gudanar da zaɓe a faɗin ƙananan hukumomi 17 na jihar. Muhammad Grema Nguru, mamba na dindindin na farko na hukumar, ya bayyana hakan a Damaturu yayin taron masu ruwa da tsaki da ya samu halartar manyan jami'an tsaro, shugabannin jam'iyyun siyasa ƙarƙashin Majalisar Shawarar Jam'iyyun Siyasa (IPAC) da kuma wakilan kafafen yaɗa labarai. Nguru ya ce jadawalin ya samu amincewar Gwamna Mai Mala Buni, tare da jaddada cewa manufar zaɓen ita ce ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya a matakin ƙasa. Daga ƙarshe ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su bayar da haɗin kai tare da ƙarfafa 'yan ƙasa waɗanda suka cancanta da su shiga cikin harkar zaɓe yadda ya kamata. Aƙalla manoma shida suka rasa rayukansu yayin da ɗaya ya jikkata a wasu sabbin hare-hare a ƙauyukan Foron da kuma Gero a ƙananan hukumomin Jos ta Kudu da kuma Barkin Ladi a jihar Filato.
Shugaban matasan Berom na ƙasa Solomon Dalyop ya ce mutanen sun haɗu da ajalinsu ne a wurin haƙar ma'adanai a ƙauyen Gero da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Dalyop ya ƙara da cewa maharan sun buɗe wuta ne a kan ma'aikatan yayin da sauran suka ranta a nakare. A wani labari makamancin wannan, kakakin ƙungiyar ta BYM Wang Tengong ya ce wasu 'yan bindiga kuma sun kashe mutum ɗaya a kusa da ƙauyen Forom a ƙaramar hukumar Barkin Ladi. Zazzabin Lassa ya yi sanadiyyar ajalin mutane huɗu haɗi da mata masu juna biyu a ƙaramar hukumar Awe ta jihar Nasarawa. A halin yanzu dai an garkame babban asibitin garin yayin da aka killace jami'an lafiya da kuma babban mai kula da su a matakin rigakafi. Annobar ta biyo bayan wata mata da aka kai asibitin ne da alamun cutar, wacce daga baya ta mutu kafin ta samu kulawa, kuma daga baya mijinta shi ma ya rasu a hali makamancin nata. Wani jami'i mai sanya ido kan cutar, Ahmad Yahuza Abdullahi, ya koka da yadda ake riƙon sakainar kashi ga masu ɗauke da cutar, haɗi da rashin abin hawa domin zagayawa wajen sa ido. Iyalan wani fitaccen malamin addinin Musulunci a Zaria, Sheikh Khalifa Sani Abdulkadir, sun koka bisa rashin sanin inda mai gidansu yake kwanaki 25 bayan wata tafiya Abuja bisa zargin doɗe masa asusun ajiyarsa. Fitaccen malamin dai ya yi shura a ɗariƙar Tijjaniya a jihar Kaduna. A wata hira da manema labarai, matar malamin, Hajiya Ramatu Khalifa Sani Abdulkadir, ta ce mijinta ya bar gida da jijjifin safiya zuwa Abuja domin wata matsala da ta shafi asusun ajiyar shi ta banki. Ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin mai suna Sanusi, wanda ya yi ma baban nasa rakiya, ya ce baban nasa ya nemi jin dalilin doɗe masa asusun ajiyar nasa, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shaida masa cewa za su buɗe masa asusun ne kawai idan ya kai kansa zuwa ofishinsu. Daga baya dai hukumar ta shaida musu cewar matsalar ta soji ce. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta Saudi Arabia a ƙasar Yemen ta bayyana cewa shugaban wucin gadi na Southern Transitional Council ya yi amfani da ƙasar Somaliland wajen arcewa zuwa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan ƙin halartar taron tattaunawar hanyar zaman lafiya a birnin Riyadh, inda ya zarge ta da fitar da shi daga ƙasar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce Aidarus al-Zubaidi ya arce cikin dare ne ta hanyar amfani da kwale-kwale wanda ya bar birnin Aden zuwa tashar jirgin ruwa a ƙasar Somali. Daga nan ne ya hau jirgin sama tare da wasu askarawan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa Mogadishu, babban birnin Somali. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Sanata Abdullahi Adamu ya fice daga jam'iyyar APC zuwa ADC. Gwamnatin tarayya ta karɓi jiragen yaƙi masu saukar ungulu guda 12 daga wani kamfanin Amurka. Aƙalla manoma shida suka rasa rayukansu a jihar Filato. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta Saudi Arabia a ƙasar Yemen ta ce shugaban wucin gadi na STC ya arce zuwa ƙasar Dubai. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.